Ko kuma talakawa, ku ji tsoron Allah, ku daina munanan addu'a ma shugabanni, ku daina munanan addu'a ma shugabanni. Ba burgewa, ba wayewa, ba burgewa, ba wayewa a munanan addu'a ma shugabanni. Idan shugabanni suka lalace, ai kowa zai ji a jikinsa. Jama'a, mun fahimta? Yaya wadda kuɗin iliminka da 'ya'yanka, kiwon lafiyan 'ya'yanka da naka, rayuwarka da komi an danka a hannunsa, kuma ka tsine mishi albarka? Wadda dukiyarka da hakkokinka suna hannunsa, kamar fa wani ne ya ɗauki kyautar naira miliyan 1 ya ba ma wani, ya ce ya kawo maka. Shi wadda aka ba miliyan 1 kan sai ka ce Allah ya sa ya ɓata. Ka yi wa kanka ko baka yi ba? Ka yi. To waɗansu gani suke yi, a'a, kasawa ne, rauni ne a yi addu'a na alkhairi ma shugabanni. Ƙauyanci ne munanan addu'a ma shugabanni. Jama'a, mun fahimta? Mu yi ƙoƙari mu fidda son zuciya a cikin al'ummar don Allah mu gyara. Kowa ya san abin da yake a ofis ɗinsa, kowa ya san abin da yake a wajen sana'arsa, kowa ya san abin da yake yi a wajen kasuwarsa. Kowace mace ta san me take yi a gidanta, kowane mai gida ya san me yake yi a gidansa, kowane mutum ya san abin da yake yi a rayuwarsa. Mu haɗu mu ji tsoron Allah mu gyara. Mu haɗu mu ji tsoron Allah mu gyara. In mun gyara, yanayi zai canza. In mun gyara, yanayi zai canza. Allah ya muku albarka. Allah ya ba mu ikon canza halayen mummuna na zuwa nagartattu. Allah ya ba mu ikon tabbatuwa da dawwama akan halayenmu masu kyau. Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan matsaloli da muke ciki a cikin ƙasar nan. Allah ya tausaya mana, Allah ya ɗauke mana, Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Insha Allah ranar Litinin za mu gabatar da darasi na goron sallah na biyu a nan masallacinmu na S19 a game da abin da ya shafi tsoron Allah. Allah ya datar da mu, Allah ya datar da mu, Allah ya datar da mu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.